Presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani, zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi.
Ya za a yi ka shanya ni ka zo ka wucewa kamar wanda ya shuka dusa? Kai, bar fa ka ji, Lado ba gara ba ne, kawai suna ne. Ni ba masoyinka ba ne. Hasali ma ban taɓa kallon fim ɗinka ba. Kawai Ladidi ce ta bani labarin fim ɗinka na Nas. Shi yasa har da na ganka ma na gane ka. Na zo ne in cika mata burinta. Amma ni gaba ɗaya ma ni ba ka taɓa burge ni ba ma in gaya.
Kai, ka kiyaye bakinka fa.
Kaga, ba a haka. Ai masoyi ne. Ba a yi wa masoyi irin wannan abu. Bai kamata in ya zama haka kai ma ka zama haka. Bawan Allah, abin da muke yi a ciki da ka gan mu ɗazu, ba kammalawa muka yi ba. Lokacin sallah ne ya yi muka sako baki ɗaya za mu je mu yi sallah. Idan muka idar, za mu sake dawowa mu ɗora daga inda muka tsaya. Don haka ba wai wuce ka na zo yi ba, abin da zan je in yi ya fi tsayuwar da zan yi a gurin.
Sallah? Dama 'yan fim kuna sallah?
Wani irin magana ne wannan? Ce maka aka yi ba ma sallah?
Amma an ce ai kai ɗan Zangon Kataf ne, kuma 'yan fim sallah da ibada bai dame ku ba.
To sai me? Me ya haɗa ɗan Zangon Kataf da 'yan fim? Kaga, jita-jita da mutane suke yaɗawa akan 'yan fim ba daidai ba ne. Kamata ya yi dukkanin abin da ka ji aka faɗa akan wani, ka bari ya faru da kai ko a gabanka, sai ka gaskata ka ce, "Eh, haka ne." Amma wai, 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 ba ƙaramin masifa yake yaɗawa ba, kuma ba ƙaramin dako yake sa mutane suke na zunubi a kansu. Duk mutumin da ka sa a gaba baka san shi ba ke zagi, wallahi kana tsaye a lahira zai wuce gaban ka ya shiga aljanna, kai kana tsaye. Da haka ku riƙa kiyayewa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani da baka yi tunani ba kawai ka buɗe baki ka faɗa abin da bai dace ba. Hagunka da damanka akwai mala'iku da dukkan abin da ka faɗa suna rubutawa, mai kyau ko mara kyau. Shi yasa manzon Allah ya ce, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Dukkanin abin da zaka faɗa, ka faɗa alkhairi ko kuma kai shiru da bakinka. Da haka wannan nasiha na ɗan maka saboda ka gane cewa 'yan fim duk wanda ya yi laifi a kansa take. Allah bai kama laifin wani da wani. A daina mana kuɗin goro baki ɗaya. Ina fata ka fahimta. Abin da nake so da kai yanzu, ka yi haƙuri. Bari mu yi sallah, sai mu dawo, sai mu zauna da kai, sai in ji abin da yake tafe da kai.
Gaskiya ni kaka ƙara shanya ni ba.
Kar ka damu, ka yi haƙuri.
Dan iya kuje.
Kai, wallahi ka kiyaye bakinka, in ba ka ba zan ma mugun duka. Yalla ba kake gaya ma wannan magana?
To dan iya.
Ba kauye kawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu.
Yawwa. Kin dawo kenan?
Na dawo. Shanya kike?
Ina kwashewa dai. Ai sun bushe.
Kiran ki nake, kiran ki nake, amma sauri kike, sauri kike.
Sai ya dawo, baba.
Ya aka yi? Kin dawo?
Baba, lafiya lau, sai dai.
Sai dai me?
Sa idon da mutanen garin nan suke min yana yawa.
Kin ji mutanen ko? Kin ji mutanen ko? Na yi haƙuri na shiru 'yan kwanakin nan, suna ganin kamar cewa ni kanwar lasa ne.
Haba Ladidi, ba dole a sa miki ido ba, sai ki dinga sakarci kamar wata ƙaramar yarinya, sai ka ce ke kaɗai ne a gari. Ba dole a sa miki ido ba?
Mama fa ni aiki ce fa, albarka ya kamata kina samun suna zuwa.
To albarkan nake neman miki baki sani ba. Albarkan nake so ki, shi yasa nake gaya miki gaskiya.
To, ke naki kenan. Kullum baki da wani ɗabi'a sai yi da ɗanka. Ke da baki iya ba wallahi. Yarki ki dinga faɗa mata maganganu iri iri. Kina jin yadda aka yi? Da wa da wane ne suke sa maki ido?
Dukkan su ne ba da su mai gari.
Bari zan yi maganin abu.
Ladidi, kina ko tsoron Allah?
Wace me kina gurin ne? Kina gurin ne? Ya ana magana ga magana ya ita aka yi wa yariya tana faɗin abin da dame ta. Ke ki kina gira ki kamar turmi kina kawo surutu.
Haba malam.
Ba na so.
To.
Ba na so.
To.
Wannan wulakanci ne ko ba ita aka wulaƙanta ba ni aka wulaƙanta. Ba dai shikenan to bari in je zan wata kan hanci. Zan wata kan hanci. Na san inda zan je abi miki hakinki.
Baba sai ka dawo.
Na dawo.
Yanzu yarinyar nan duk abin da ta faɗa malam sai ya haye je ya taɓa bani a mai da kai mahaukaci a gari. Ba isa a gaya mai magana ba tsakani da Allah. Allah ya shirya ku daga kai har ita.
Ranka dai ana lafiya.
Ka ce kana da wani bayani ko ƙara ne kake da shi?
Eh, tabbas.
Ƙaran menene kake so ka kawo?
Ranka ya daɗe. Wallahi an ci zarafi na. Cin zarafin da aka yi mun ba kowa ake wa irin wannan ba. Ina dalili? Yariya a gudan jini. Me ta tare wani, me ta tare wani? Harisu. Me ta tare wani, me ta yawa wani? An sa mata ido duk ta wuce wannan ya fari eh akan ta ita kaɗai ta. Wallahi in dai za a matsa haka sai tashi garin. To shi ne na zo na gaya maka. Ko a yi maganin abu, ko kuma in kai ba za ka yi maganin abu ba, ni nan zan iya ɗaukar mataki. Duk abin da ya samu mutum shi ya ja kai na zo ku ne shaida kawai.
Tunda dai ka kawo bayani nan, ka bari fada ta yi hukunci.
Yallaɓai, abin da nake so a gaya wa Malam Hudu, duk irin abin da zai zamo alheri, ya kamata a sa baki, tunda abin alheri zai zamo. Ka fahimta da kyau? Shi ya sa baki a wannan abu, in dai na alheri ne, ya kamata a sa baki.
Yallaɓai, kada ji abin da liman ke faɗa. Kada ji abin da liman ke faɗa.
Ka yi haƙuri. Malam Hudu, abin da
Liman ni ba sa an ka bari.
Eh, na ji, yi haƙuri.
Gaba kake da ni.
Ba za mu yi faɗa Ba za mu yi faɗa gaban yallaɓai ba.
saboda rawani.
Eh, ai Malam Hudu shi yana jawo hankalinka ga abin da addini ya ba da bayani.
Yawwa.
Ya ce maka sa ido abin da bai shafe ka ba gaskiya ne, bai kamata ba. Amma idan sa idan zai kawo alheri ga addini to ya kamata a sa idan. Amma tun da kai ka ce a daina sa ma ‘yarka ido, idan ba a bari ba ko mu ɗau hukunci ko kai ka yanke ma kanka hukunci, ba abin da kake so ba kenan?
Haka ne.
To ka kwantar da hankalinka. A sarkin fada.
Ranka ya daɗe.
A je a kira Sankira. A ce mashi inji ne ya shiga garin nan gaba ɗaya ya yi shela, ya ba da sanarwa kar wanda ya ƙara sa ma 'yar Malam Hudu ido.
Yanzu a je a
Duk abin da take a garin nan a zura mata ido, kuma kar a kai ƙaranta ga ko'ina. A yi shela lungu-lungu ko'ina, gida-gida, a sanar kar a ƙara sa mata ido. Kar a ƙara sa mata ido. Ka ji abin da na ce?
Ranka ya daɗe.
Liman.
Na'am.
Abin da dai yake so kenan.
Eh.
Kar a sa mata ido.
Yallaɓai, ina fatan Malam Hudu ya fahimci abin da ake nufi. Ya duba ya yi tunani da kyau. Ni roƙon da zan ma Malam Hudu ɗaya ne zuwa biyu.
To.
Kamar yadda yallaɓai ya yi magana, a dai tunani, ya taka ce.
Ba wai tashi bace ko tawa ko ta sarkin fada. A yi dai tunani yadda abin zai zamo da sauƙi, Malam Hudu.
Malam Hudu, mun karke bayanin nan.
Yawwa.
A tafi.
Amma kaga To madalla.
za a yi shela. Ba matsala.
To shikenan.
Ba matsala.
Na bar fada.
Duk dai gidan kalau dai ko?
Na baku lafiya. Eh, a lafiya kalau wallahi.
Kowa kalau.
Alhamdulillah.
Daminan bana fa?
A'a, damuna mun sha kashi.
Kai baka noma.
Wallahi mun sha kashi. A noma ai na daɗe ban yi ba. Wallahi na daɗe ban yi ba.
Malam Hudu.
Eh, Maliman ana magana ka kawo mana wani magana.
Sai noman ɗaki kawai kai ka ci abinci.
Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri.
Eh, na gode.
To, Malam
Na gode.
Ah, Liman.
Na'am.
Kai kana son kai gyara ba nan ya fuskanta ba.
Abin da nake nufi kenan.
Yanda ya fuskanta haka za a yi.
To shikenan illa bai.
A sa mishi ido, amma mu ba za a lalata mana ƙasa ba.
A haba, wane mutum.
In an yi ba daidai ba dole za mu tsawata. Sarkin fada.
Kun gani ko? Abin da nake gaya miki gashi nan zuwa ma. Tun ɗazun fa nake jiran ka.
Yanzu ma wucewa dan yi.
Haba Suleiman, bai kamata ba fa. Duk jiran da take ta faman yi tun ɗazu, kuma yanzu ka ce za ka tafi?
Na sa ta ne? A brother Haufa. Ya ne? Eh. Ok, gani nan zuwa ga gani. A abubuwan da nake ba wani mai mahimmanci ba ne. Ya, ok.
Haba Suleiman, ina kuma za ka je? Ka san akwai magana mai mahimmanci da za mu tattauna ni da kai.
Ya ne? Ya kike magana kaman ni na sa dole sai mun haɗa nan? Kin san yau baki a cikin schedule ɗina, ban san dama haɗu da ki ba. Kina min magana yadda kika saba.
Haba Suleiman, bai fa dace ba tun ɗazun jiranka da ta dinga yi ya zama abin zaki ne, yanzu kuma gashi ka zo kana ta faman wani maganan da ba su dace ba.
Suleiman, ina kuma za ka je? Ka san akwai magana mai mahimmanci da za mu tattauna akan family na, akan maganan kuɗin nan.
Look Nana, shi yasa kika ba ƙawarki daman ta dinga gaya min magana ko? Saboda ba ki san value ɗina ba ko?
Haba Zainab, me yasa zaki min haka?
Me yasa ba zan miki haka ba tunda ke biki san darajar kanki a matsayin ki ta ƴa mace ba?
Ina son shi ne, so ne kawo haka.
Wannan ba komai ba ne. Tabbas so ne.
Waye wannan kuma?
Sunusi ne dama ya kira ni, kuma gashi nan ma yana waje zai ƙara sunan mu shiga mu jira shi. Mu je mana.
Kai sauran namu ne.
Ka sha na gaban kamar.
Sauran mu ne.
A ba da kai a hankali.
Allah ba ka sha naka ba? Ka. Allah ba ka sha. Ah, ina kuma zaka je koyo ma ka ji labarin wasu sababbin yan fim ɗin ne?
A'a, ina zuwa zan biyu na ba waje.
Ah, Sunusi lafiya kake ta dariya haka?
Kai, Abdul, da Allah wai karka ce mu ga san dalilin da yasa ya fita ba.
A'a.
Ya fita ne saboda kare ya biya mana kuɗin wannan abun nan da muka sha.
Oke, kuma wallahi da yana nan yau ma da shi zai biya.
Ha, gaskiya babu lalle. Saboda abun ai yayi yawa ai.
Kai shi fa wannan in dai akan soyayya ne na Ladidi Alƙur'an da muna sake mai kirari wallahi sai zai biya zai.
Kai, gaskiya ni fa na lura yaran nan gaba ɗaya akan soyayya zai ƙare.
Soyayya ko wahala, shi da fasan maso wani yake ba ma fasan shi ake ba. Kai ni fa a tarihin soyayya ban taɓa jin soyayya irin tashi ba. Na rantse da Allah da a ce duka maza za su yi koyi da na Ladidi da matan duniya sun huta.
Ta, lalle yana da aiki kuwa.
Ku yi haƙuri, na sa muku baki ko? Da Allah ina da tambaya.
Ba matsala, muna jinki.
Shi wannan wanda ya fita kuke magana akan shi, haka yake soyayya?
Ta, ai in dai na Ladidi ne, shi akan soyayya ma ba abin da ba zai iya yi ba. Ina gaya miki duk duniya yana da wata yarinya da yake so, ba abin da baya mata, saboda tsabagen san da yake mata. Saboda baki ma ba zai iya kwatanta irin yadda yake yi akan soyayya ba, in dai yana son abu to ba baya ji baya gani.
Allah ya taimaki oga. Barka da fitowa oga.
Dan Allo ya dawo.
Ka gama lafiya oga.
Ka gama lafiya. Ina kiran jama'ar wannan ƙauye da babban murya. A sanarwa da kowa cewa ɗan Alo ya dawo.
Ka gama lafiya oga. Ci aka oga.
Ka gama lafiya oga. Sa'annan a sanarwa da wanda bai san labari na ba labari na. Sa'annan a tunatar da wanda ya manta wane ne ɗan Allo. Wanda bai san illata ba, a gaya masa illata.
Ka gama lafiya.
Ka gama lafiya oga. Ina Ladidi?
Tana nan oga.
A'a. Ko dai Usama wasa yake ne.
Dan Alo ne ai.
Oh, yeah. Eh. Ki so ni dan Allah sani hannun dama, dama. Kin san da soyayyar ki nake ta nema, nema. A hankali ƙaunar ki tana ta girma, girma. A hankali soyayya tana ta girma, girma. Kin cike gurbin zuciya ba masaka tsinke cikinta. Ƙaunar ki ta biya ko ina ta bi jini na har da hanta. Idan da kwai rai da kwai kallo, ta ko ina kike zana bullo. San ki shine karin kumallo, kar ki bar rayyarin galilu. Ashe ashe idan babu ke.
Gurin wa ka zo? Ana tambaya ko wajen wa ka zo?
Ladidi, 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 Ladidi.
Ladidi, Ladidi, Ladidi. Ladidi. Ladidi, Ladidi.